أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da wannan safiya ta ranar Asabar. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu alkhairan da ke cikin wannan rana, ya kare mu da dukkanin shirin da ke cikinta. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiyan mu da suke gida ko asibiti, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su lafiya don rahamarsa. Masu cikuna mata duk inda suke, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauke su lafiya. Yaranmu da muka haifa, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tarbiyyantar mana da su. Iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya lulluɓe kabarinsu da rahama, ya yafe musu. Wanda suke raye, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu rabu da su lafiya, ya kare mu da dukkanin damuwa. Allah kai mana haka don rahamarka. To, a yau dai faɗakarwa ce daidai gwargwado akan abin da ya shafi ma'amala ta zamantakewa ta aure. Mun yi magana akan mata da dama, to yau kuma zan taɓo mu mu maza. Zan taɓo mu mu maza, domin gyaran daga wajenmu ne. Tun farkon fari idan muka gyara, muka sa asas, muka sa tushen auren, to haka za a miƙe. So idan kuma muka yi sanyi, muka bar ragamar, sai a samu matsala. To ya zama wajibi mu lura kuma mu san abin da muke, sannan mu san amana ce aka bamu, sannan kuma kiwo ne aka bamu. So za a tambaye mu wannan kiwo da aka bamu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. Masu neman ƙarin bayani akan abin da ya shafi wannan tasha ta Tilawa TV ko wasu magunguna da muka ba da da wasu al'amura, sai a tuntuɓe mu a wannan lambar. Wannan sai a tuntuɓe mu a wannan lambar. Ga waɗanda suke son kuma za su sai magani, mun yi amfani da damar da muka faɗa na cewa akwai magunguna da muka haɗa wanda mutum yana so zai siya wanda aka haɗa, sai ya kira mu, ya kira wannan lambar. So idan ka kira lambar, za a faɗa maka, za ka faɗa abin da kake so, matsalar ka, ga abin da ke damun ka, so kana son magani kaza, to za a ɗauki lambar kaza a aji. To mu kuma mu za mu kira ka daga baya mu gaya maka matsalolinka, bacin mun maka interview, sannan kuma a gaya maka kuɗin maganinka da yadda za a kai maka maganinka har garinka ko kuma har ƙasar da kake. Har ƙasar da kake, insha Allahu duk duniya. Kamar yadda na yi muku bayani ran nan, duk inda kake a duniya, mun tuttura magani ƙasashen duniya da dama. Alhamdulillah, Allah kar ka ba mu kunya akan wannan aiki da muke. So maza sai a karkaɗa kunnuwa. Shawara ce daga gare ni da kuma hanyoyi wajen guda 12 da za mu bi wajen dawwamar da soyayya a zuciyar matayenmu. Duk mutumin da ya bi wa'annan hanyoyi guda 12 da zan ambata, za su ginu, za su tushe su zauna a cikin zuciyar matayenmu. Ba za su taɓa, ko da ka bar duniya, wannan abin yana cikin zuciyarsu. Na farko shine auren dama da za ka yi ya zamanto don Allah ka yi. Aure Dan Allah, ya zamanto ba dan abin duniya ba, ba dan ƙyale-ƙyalenta ba. Kyau ana so, ana son sura, duka ana aure don haka domin a samu natsuwa. Amma ka gina aurenka cewa dama za ka yi auren ne don Allah, domin ibadar Allah, domin wata bauta ce za ka yi. Ina fatan an fahimta. So in kai wannan shine mataki na farko. Kyau yana ƙarewa, dukiya tana tafiya, amma ƙauna don Allah tana nan. Sannan abu na biyu, tausaya mata yayin da kaga aiki ya yi mata yawa. Ta yi can, yara sun yi nan, ta yi kaza, ta yi kaza, kana zuwa ga aikin gida musamman da azumi. Kai, subhanallah. Allah saka muku da alkhairi mata, kun ji? Allah ba ku lada, kuma ku yi haƙuri ku samu aljanna wallahi. Wallahi tallahi ku yi haƙuri ku samu aljanna. Wallahi hanyar aljanna tana nan gidajen ku wallahi da yawa. Duk abin da za ku yi wallahi lada ne. Eba ruwa lada ne, kai ma miji ruwa banɗaki lada ne, yi ma yara wanka, girki, shara, share gado, a zauna a yi sallah, a yi lafula, a yi istighfari. Duk abin da mace za ta yi a cikin ɗakin aurenta lada take samu. Shi yasa na ce aljanna ga ta nan kusa da ku wallahi. To sai dai kuma rauninku, rauninku. Sannan wasa da matarka cikin kowane irin lokaci, amma ba a gaban yara ba. Wasa sosai yadda ka san ana wasa tsunkule tsunkule, kokuwa, ku yi ta kokuwa wallahi. Eh, in ta fi ƙarfin ka ta liƙa ka da ƙasa, in ka fi ƙarfin ta kai kuma za ka zo liƙa ta da ƙasa, so ka ba a hankali. Wallahi in ka karya ta ba za mu yarda ba. Dan ba ƙarfin ku ɗaya ba. Shi yasa aka ce ma in ta laifi a doke ta, amma aka ce in ka zo dukan ga yadda za ka yi. Shi ma dukan ya zo wajen mataki na huɗu ne. Kai mata wa'azi, in ta ƙi ka ƙaurace mata kaza har aka zo maganar duka. Ehe. Abu na huɗu shine idan za ka fita gida, in za ka fita gida, ka kamo kanta kai mata kiss, ba a gaban yara ba. Ka sumbance ta ko a kumatu ko a baki ko a goshi. Ce to za mu fita nema. Ku sa mu addu'a Allah ya sa mu samo halak mu kawo muku. Ɗan uwa jaraba wannan. Ka jaraba ka ga iko Allah. Kuma sannan kai hugging ɗinta, kai hugging ɗinta ma'ana ku runguma juna. Dan girman Allah ko a nan na tsaya ɗan abubuwan da na lissafa kai ka assasa wannan abun. Ka ga abin da zai faru. Hudu na huɗu ma kenan fa. Sannan abu na gaba na biyar, duk abin da za ka faɗa mata kai ƙoƙari ka faɗa mata gaskiya. Kaga kusur matarka ta san kai maƙaryaci ne. Subhanallah, kamar wasu da suke kira suke faɗan halayen mazajensu, shi in dai ƙarya ce za ka ji yana shara ta. Matarka ta fito tana cewa maƙaryaci ne kai. Duk inda ka zauna share ƙarya kuma ga halin ba gaskiya ba ne. Allah ya sauwaƙe. Sannan abu na shida, ana son iyalinka su san samunka su san rashinka. A duk lokacin da aka yi wata hidima, kwangila ka samu, wani aiki ka samu, kasuwanci ne ya riba, ko kyauta aka yi maka, iyalanka su sani. Su ga an shigo da ɓarka-ɓarkan kaji da gwanda da kankana da apple. Ran nan ka ce a ɗora tukunya, naman rago kansa kan me a ɓarza a shashi tun da daddare har safe har rana ana dankara farfesu. Ce da yau an yi samu, to haka ake so. So san samun ka san rashin ka. In kana da shi sun sani, in baka da shi sun sani. Ba za ka taɓa samun ciwon kai da tashin hankali a wajen su. Ka zama haka a gidanka da miji. Abu na gaba da yake ƙara wato dasa ƙauna a zuciyar mata na har abada shine ka riƙa yin wanka da matarka. Ku shiga ban ɗaki ku riƙa wanka tare, ba yara ba sala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani an rawaito manzo Allah yana wanka da matarsa. Ka riƙa wanka da matarka ka ga ikon Allah. Abu na gaba, cin abinci tare da iyalinka. Da matarka ku zauna ku ci abinci.
Idan ma da sarari ba yawa gare ku ba, duk da 'ya'yanka a tattaru a zauna a ci, ka ga albarkar da za ta ci. Ba ga abubuwan da suka zama muka zama duk marowata ba, muka lalace. Wanda suke zaune a karkara har nan bariki da duk ƙofar gida da kaje za ga an yi gungu, samari ga su can suna cin abinci, wancan ya kawo daga gidansu, dattawa an yi shimfiɗa ana ci. Amma yanzu ba kowa yana cikin gida, daga shi sai 'ya'yan shi, kura daga ke sai 'ya'yanki. Mun zama marowata, albarkar ta ɗauke. Abincin da zaka share shi shi kaɗai yanzu a gida, idan ka fito da shi waje, wallahi tallahi aka kawo irin shi, da kai naka da ka kawo, da wani ya kawo irin shi, wallahi mutum shida ko biyar za a ci a ƙoshi kuma a sha ruwa. Saboda albarka ce cin abinci tare da mutane. To ci da iyalinka ɗan uwa. Idan abu na gaba shine na tara, idan rashin lafiya ya kama iyalinka, ka ga nuna damuwa da cewa abokiyar rayuwarka ta shiga wani hali, rashin samun natsuwa, ta lura da wannan, shikenan. Allah ko mutuwa kai wannan abu ba zai fita a ranta ba. Taya ta aikin gida, aiki ya mata yawa baiwa Allah, an ma wancan wanka, an ma wancan wanka, za su karya, za su tafi makaranta, kama wannan kai kai mai wankan, ita ce ma wancan, shafa ma wancan mai, ɗauko uniform ka sa ma wannan, ka haɗa musu abin kari, ita tana can tana kaza ka. Allah ya sauke. Taya ta aikin gida malam, ya ƙara ma, ko ta barka wallahi ba za ta manta ba. Wannan abu ya zauna a zuciyarta. Sannan abu na kusa da ƙarshe na 11, mutunta iyayenta. Mutunta iyayenta kamar yadda take mutunta naka, kai ma ka ɗauke su iyaye. Ko ina kuka je in ta tuna wannan za ta ga wane ya riƙe iyayena da daraja. Abu na ƙarshe, jinkirtawa wajen jima'i ta biya buƙatarta. Jinkirtawa ita ma ta biya buƙatarta. Ba wai daga kana jima'i da matarka ka biya buƙatarka ba, tsulum ta tashi. Ga sanyi nan duk ya cinye mu, da basir duk ya rarrake mu, ba ma iya wani abin kirki. Minti 1, 2, 3, 4, 5, wuf, ka faɗo sai ka ce turan agwagwa. Ita kuma a lokacin ma filin ɗinta ya fara. Ko ka kawo a wani bidiyo da na bayar a baya, ko ka kawo, ka bar ta ita ma ta kawo. Manzo Allah ya faɗa ya ce duk mutumin da yake tarawa da iyalin shi, idan ya zamanto ya biya buƙatar shi ma ya bari iyalin shi ta biya buƙatar ta, ma'ana ta yi releasing ta kawo ita ma. Wa'annan ababe guda 12 'yan uwa mu riƙe su don girman Allah, ko ba duka ba, mu ɗauki kaɗan daga ciki mu jaraba da iyalinmu, ku ga yadda al'amari zai canza. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gyara maza, Allah ya sa mu gyara maza. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.